Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, watan mai alfarma da Allah ya aiko duk wahayinsa a ciki, kun ɓata shi, kun yi amfani da shi, kun ɓata shi, ba wanda zai samu sauƙi gobe tashin kiyama, don ayyukanku ba su yi daidai da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A wannan littafi sifili na 7, Mughnil Murid, Jami'ul Lishuruhi Kitabul Tauhid, sifili na 7, shafi na 2630. Wani babban malami Ibn Uthaymin, na ga jana'izarsa, na kuma ya mutu 2002, lokacin da ina Dubai, na je sayan littattafai. Ya ce ƙaluf Sufyanu Thauri ya mutu shekara 100 da wani abu bayan hijira, ko 160 ne ko 100 da nawa ne. Ya ce iza ja akal tafsir an Mujahid fahasbika. Shi kenan, ba wani sauran tafsiri. Na tsammanin wannan tafsirin ne na gan shi a Ingila, to bai da girma. Ni kuma lokacin nan ba na son ƙananan littattafai, sai ban saye shi ba. Sai na ce me zan tafsiri duka shahi ko 80 ne ko 100 ne, bai isa ba. To fa hasbika. Sai later on sai na ji ana cewa ashe shi Ibn Abis tafsirin ɗin kalma yayi, allafaz. To ai kafi ka ya ishe ka. Almujahid ya wani littafi ya ba da bayanin yadda ake sallar juma'a a cikin wani littafi wanda Ibn Hazm ya rubuta, Maratibul Ijma'a fi Ibada wal Mu'amala. Littafin nan na siye shi, ba sabo na siya ba. Shine da nake ce muku, idan ka je kana neman littafi a Masar babu shi, sai su ce ka je kasuwar gwanjo. To ni da na je a Masar ina neman wani littafi ne a wani Wadihas Sunan na Abdulmalik Ibn Habib. Sai mai bookshop ɗin ya ce a'a, babu shi wannan littafi, sai dai in zan je Beirut, amma kuma ba a buga shi ba. Sai ce amma in je kasuwar da ake gwanjon littattafai in tambaya. Sai na je na tambayi wani tsoho, sai ce eh, gaskiya ya san Wadihas Sunan amma babu shi, amma bayan kwana 3 in dawo zai kawo min wani littafi wanda ke yi daidai da shi. Sai na koma, sai ya bani wannan maratibu ɗin. Haka kuma ɗaukowa ya fa ya gwada min, ba ma taɓa shi ba ma, ya gaya mana kuɗin. Na so in rage, sai ce a'a, in ina sai in sai, in bai sai in tafiya na. Kun ga naira, kun ga dala, kun ga sterling yadda suke. Ba wani abu, ina sai in sai, in ban sai in tafiya na. Ina ruwan shi, ni nake son in shiga aljanna. To a ciki ya ba da abin da ba zan gaya muku ba game da sallar juma'a. Shi Ibn Uthaymin ko Ibn Uthaymin ya rubuta sifili guda 5 ne ina tsammani akan littafin sallah, kitabin salat. Na karanta shi su wajen 7, shafi ko 2400 ne. Bai sa wannan bayani ba na tafsirin Mujahid ibn Jabbar, bai sa shi ba. Ina tsammani Ibn Mujahid ya mutu shekaru 100 ko da huɗu ne bayan hijira. Babban malamin, babban almajirin Abdullahi ibn Abbas ne. Amma ni in ana fiɗin manyan almajiran Ibn Abbas, Ni wanda nake ɗauka Ikrima, don a karatuna na fi ganin yadda Ikrima ke juya Abdullahi ibn Abbas wajen fahimtar tafsiri. Bayan an yi kwana ɗaya, kwana biyu ana gardama, kowa na kawo nashi hujja, a ƙarshe suka ji Abdullahi ibn Abbas ya yarda da abin da Ikrima ya ce. To abin da ke so in gaya muku, ku bi sannu, kun ɗauki wallahi ba ku san tashin kiyama ba, ba ku san darajar manzon Allah ba, ba ku san muhimmancin neman ilimi ba, ba ku san muhimmancin ba da amana ba. Kun gani, na hana ubana da ƙanin shi zaɓen Shagari, don saboda ya ce ban yi tsammanin Shagari ba idan ya ci zaɓe zai yi shari'a, gara Aminu Kano sau dubu. Tun lokacin da fa ina yaro ina da sha'awar addini, Allah ya bani in san gaskiya. To, idan ka zaɓi mutum akan ba da amana, ba akan kuma jahilci ba, ba shakka Aminu Kano kullum yana cewa in ka kan tarihin shi, asalinsu malamai ne, uban shi da uwan shi. Mu san asalinsu. Muna da unguwa Dala da Goron Dutse. Ubana bai kusa da Aminu Kano, amma Alhaji Musa Musa yana kai mu gidan shi, na riga ya Alhaji Musa Musa. Kuma ni dan boko na san dai Aminu Kano, amma lokacin da ina karatu ina wurin da shi ba ɗan ba ta a ce na shiga PRP a lokacin nan. To ka gani kenan, idan da Aminu Kano ya ci shugabancin Najeriya a wannan lokaci, bai yi abin da Allah ya ce ba, shari'a sosai, ba ni da laifi, na ba Allah hujja. Na zaɓi wanda imani na ya yarda da shi. Da Aminu Kano na cewa abin Alƙurɗabi, Alƙurɗabi kuma shine ahkamal ne na abin na shari'a. Haka ke da na fita kafin ni sami ilimi in ƙibin abin da Aminu Kano ya ce, don saboda ba abin da Allah da manzon Allah ne ba ya ce. To wallahi ku bi sanin tashin kiyama. Ban damu da wanda bai da shi ba, amma waɗanda suke da shi suke tauye ku, balle ma 'yan boko masu ilimin addinin musuluncin nan su tauye ku, su gwada su kuru suka sani akan bida'a, ba akan tsaye da sallah ba da riƙon amana. To wallahi kun shiga uku, ba ku da wani abu, don saboda ai ba su kuɗi suke magana ba, a zo a yi gaskiya, amma kun fi jin su. To kowa wallahi tashi ya nemi tsira daga tashin kiyama na shiga wuta. Wallahi ƙarya kuke yi, shirki kuke yi, don saboda idan wani ya gaya muku gaskiya ba za ku yarda da shi ba, sai malamin ƙungiya da malamin masaba. Uthaymin bai rubuta ba a cikin littafin shi na kitabun salat akan abin da na karanta a cikin wannan littafin mu'amala, maratibul mu'amala, maratibul abin nan ijma' fi ibada wal mu'amala, wanda babban malami na Ibn Hazm ya rubuta da Ibn Taymiyya. Wallahi tallahi ku bi sannu, ba za ku shiga aljanna ba. Assalamu alaikum.